Da dama ai shi muke bi, shine abin koyi zamu yi da abin da Rasul sallama ya koyar da mu. Da haka kar ka je ka jefa kanka a me, a masifa, kar ka je ka jefa kanka a bala'i, kar ka je ka jefa kanka a damuwan da Allah subhanahu wataala ba shi ya jefa ka ba. Haka mu yi godiya a halin da kake cikin maka yi godiya. Dai in ka samu ruwan ɗumi ka sha a gidanka, wani fa a gidansa ko ruwan ɗumin da zai sa a bakinsa ba, bai sa kansa a cikin wannan yanayi ba. Da haka mu iya ƙoƙarin mu, Allah ya sa mu dace. Sannan mu kasance masu godiya wa Allah. Duk halin da muka samu kanmu, mu gode wa Allah. Ko a cikin wuta kake, ka faɗa a wuta, wallahi ka gode wa Allah subhanahu wataala, saboda rahama ne ma ya sa ka faɗa din. Ta iya sakamakon ka sai zama mene, sai ya zama mai kyau. Duk lokacin da zaka gode wa Allah, dama yace la in shakartum la azidannakum, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Duk lokacin da ka gode masa, to fa zai ƙara maka. Da haka kar mu ɗebe tsammani da rahaman Ubangiji, kar mu ɗebe tsammani. Rahaman Ubangiji tana nan a tare da mu a ko ina muka sa kafa, a cikin gida muke, a waje muke, kai bacci kake, a zaune kake, ko a yaya kake, rahamar Allah tana tare da kai. Da haka kar ka ɗebe wa kanka tsammani, kuma mu ɗebe wa Allah subhanahu wataala tsammanin rahama daga gare shi ba. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin rahamansa gabaki ɗaya. Malama, ina ga a takaicen takaitawa kisa abubuwan suna da faɗi.
Suna da faɗi gaskiya. Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ja kwana. Muna godiya sosai, da fatan da mu ɗauki wannan shawarwari da malama ta bamu, mu yi kuma amfani da shi. Allah ya sa mu tsira tare, mu gudu tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.